Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu. Sai jimin kasancewa da mu sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun wayi gari lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shin da gaske ne wato dai shahararren ɗan ta'addar ƙasar Najeriya Bello Turji Kacalla ya ba kuma shugaban 'yan Boko Haram, ko kuma dai masu saurare ƙarya ake yi? Masu saurare fa, ku yi sannan hankali a kan bidiyon namu domin masu saurare su samu muku zafin jawabin Sheikh ɗin Musulunci, Sheikh wato dai Musa Asadus Sunnah, yayin da masu saurare ya fito ya yi wannan bayani dalla-dalla a cikin nashi faifan bidiyon. Masu saurare, amma kafin mu kai da kan muku wannan bidiyo, a wasu ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko da na kuma barka da ku subscribing da kuma wannan alamar sanarwa fa kamar haka. To yanzu dai bari mu sa muku wannan bidiyo domin ku ji abin da ke wakana cikin jawabin Sheikh Musa Asadus Sunnah Sokoto. Wasu da dai yanzu dai gashi ku saurara.
Wannan bindigan da kuga Turji yana ɗagawa faɗa zan nan, ana maganan ita kaɗai ta kai wajen naira miliyan 9 fa. To sai ku zo da irin waɗannan makaman, sai ku ce an muku abu za ku rama. Don Allah, ya za a yi ramuwar ya zama ɗaya da wanda ya kisa da adda da takobi da wasu abubuwa, da wanda ya ɗauko bindiga da bullet ɗin da ba a san adadin shi bai ce ya zo ramuwa? Dan Allah, ya zai zama ɗaya? Da haka wa'annan 'yan bindiga muna kiran ku, ku ji tsoron Allah, ku tuba. Akwai lokaci. Ku kun san waɗanda a cikin ku ba su tuba ba, haka har mutuwa ta zo ta same su. Saboda haka wasu daga cikin waɗanda suka san harkar tsaro sun tabbatar da cewa kamar shi na sura sulhu zai yi in an ba hanyoyin da ya dace a bi, kuma shi ne abin da muke fata. Aka yi da Boko Haram ma ballanta nasu. Kuma yanzu ku fahimci wani abu wanda hankalin mutane bai kai ba mafi yawanci. Ko kun san cewa 'yan bindigan nan da ke daji, Boko Haram, suna tunanin barbararsu? Ku duba ku gani wannan abin da suka yi na kwacen wannan motocin, ai za ku ga suna kabbara ko suna yi ko ba sa yi, wanda da ba sa yi. To na rantse muku da Allah, in ba mu tashi an yi abin da ya kamata ba, yanzu in suna kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, sun yadda ba daidai ba ne. Su kashe mutum, sun yadda ba daidai ba ne. Ran da muka bari aka zo aka barbari tunaninsu, aka sa musu cewa jihadi ne ma yin haka, in an kashe mutum ma lada za a samu, to na rantse muku da Allah an shiga ɓannar da kuma da wahala wani ɗan adam ya tsaye da ita. Ana faɗa muku a nemo mutanen nan, da yawansu suna da iyayen da suna iya faɗa musu ji. Wani wanda bai san komai akan harkar nan ba, sai kaga kana magana ya zo yana sa baki. Wallahi tallahi, wannan dajin na nan Birnin Gwarin nan ba 'yan bindiga ba ne kaɗai a ciki wanda suke kama mutum su ce sai an kawo musu, har da waɗannan mutanen 'yan Boko Haram akwai. Kuma duk jami'an tsaro sun san wannan, cewa akwai su, kuma suna ƙoƙarin sai sun shiga Fulanin nan suna barbarawa tunaninsu. Don ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo yanayin da kansu ya ƙi haɗuwa akan wannan matsalar. To yanzu suna yi sun yadda ba laifi ba ne, a zo a zauna da su a gyara, sai aka ƙi. Sai ran da suka yadda a'a, ba ma maganan kuɗi suke ba, in sun kashe mutum ma aljanna Allah zai ba su. Me kake tunani? Yanzu sun yadda cewa abin da suke ba daidai ba ne. Kuma sun rubuta a rubuce su kansu da yawa daga cikin cewa suna buƙatan a zo a yi sulhu. Sun rubuta, sun faɗi condition ɗin da ƙa'idojin abin da suke ganin an musu, bisin wannan za a zauna. To me ya kamata mutanen mu su yi? Na faɗa mu wani da yake cewa wai yanzu to mutanen da suka kashe ya za a yi? Na ce kumanta magana kisan da ake ba fa Fulani kaɗai ba ne suka yi kisa. Wayannan 'yan bindigan, akwai adadi na al'ummar Fulani da aka kashe a ɓai ɓangaren, wanda in za a yi sulhu dama dole ya zamanto su su haƙura da waɗanda aka kashe musu, sannan su haƙura da waɗanda aka yi mai. Yanzu cikin bidiyon da shi ya saki, ku je ku duba ku gani, ya faɗa abin da ya faɗi a yankin Gobir.
Ya ce akwai arɗo kusan guda 10 wani abu wanda shi sarkin Gobir shi ya naɗa su da kanshi. Kaga ya yadda cewa mutanen kirki ne ko? Ya ce to bayan ya naɗa su a matsayinsu na Fulani, gaba ɗaya arɗan nan kashe su aka yi. Kuma ya ce a cikin arɗan nan akwai waɗanda tukunya aka buɗe, aka kawo ruwan zafi, aka sa aka dafa su, haka suka mutu. Eh? So kar ku ɗauka kisan ɗaya ɓangare ne, a'a, duka ɓangarorin an samu ɓanna fa. An kashe adadi na al'ummar Fulanin da ba su ji ba ba su yi wa ba, kamar yadda su ma suna kashe jama'ar gari waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To yaya za a yi? Muka ce gida ne akwai mutum 10 a ciki, fitinan nan ta ci mutum biyu, saura mutum nawa? A zo a zauna, mutum takwas ɗin su rayu shi ya fi zama alheri, ko a ce a ci gaba da fitinar har takwas ɗin ma sai sun ƙare, kuma ba a san ran da za ta tsaya ba. Shi ne fa abin. To shi yasa yanzu kaga wasu yankunan su da kansu sun fara nemo wa kansu mafita babu hannun gwamnati, wanda garin Shinkafi yana daga ciki. Da haka sulhun da aka yi da shi da mutanen Shinkafi, ba gwamnati ba ce ta shiga tsakiya, mutanen Shinkafi ne suka ga bala'i ya musu yawa, suka je suka nemo shi, aka zauna, suka ce to ya haƙura su haƙura, ga condition, a zauna lafiya. Shine dalilin da ya sa fa yankin yanzu ya kai shekara 1 ba a rigima a yankin. Shi bai zuwa ya yi a yankin, kuma wani bai shigowa yankin ya yi wa ya yi. Saboda haka mu ba za mu daina kira akan abin da ya kamata mu kira a kansa ba. Lallai mu har gobe hajji bi muna ganin ɗaya daga cikin hanyoyin da za su warware matsalolin nan, wallahi tun da Ƙur'ani ice mana wasulhu khair, sannan annabin da yake samun ƙarfafawar mala'iku daga wajen Allah, amma tare da haka Allah ice masa wa in janahu lis-salmi, idan abokan gawa suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajnah laha, kai ma ka karkata zuwa gawa, zuwa ga sulhu. So da duk sulhun da aka yi ta yi a baya yana da bambanci na yanzu. Yanzu kira muke gwamnati.
To dai Allah ya sa mu dace. Masu saurare, wannan su ne nan zafafan kalamai da kuma sanyaya daga bakin Sheikh ɗin Musulunci, Sheikh Musa Sunna. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na safiya. Sai mu tara a cikin labaran namu da anjima domin kawo muku wasu har labaran. Masu saurare, fatan da kuna jin daɗin labaran namu a koda yaushe. Masu saurare, ta mu huta lafiya, sai da da kiransa, amin summa amin. Samu cika da kyau da imani.